Ta ɓaci, billahi lazi an kama dogo an yi ram da shi. Shi kenan.
Mu ma ba mu tsira ba ai.
Ya? Kamar ya bamu tsira ba.
Ah, jiya cikin dare aka sace kuttu.
Kai. To garin ya sarauta kana nan wani haɗa bibi ne birkitacce ne har ya zo birkita ya sace kutu kana wannan gida.
Ina zan sani? Kuma ina mai tabbatar maka in dai aka zo bincike to ana iya ganin kayayyakin nan.
Eh to. Kaga ku kaya dole a masa taransifa. To. Na. Sarki. To. Sarki.
Ya kake wani rirriƙe ni ne, me kake nema? To bari in gaya maka, na san abin da kake nema.
Me nake nema?
Kuttu.
Ina kuttu na yana wurinka ne?
Cika ni mana. Kuttunka yana hannunmu, idan kana buƙatar sa sai ka to.
Mu je. Yana ina?
Kuttunka yana hannunmu.
Ba kuttu na bari.
Bari ko mu salwantar da kuttun wallahi.
Na fa hatsabibi ne ni fa, ku fa bani kutuna ko wallahi ranku zai ɓaci.
Haladu, sarkin barayi, kai da sata kake barazana, kai ƙananan ƙwari da tarkace kake sata, mu manyan barayi ne, mutane muke sata. Duk abin da ake daga birnin Yagowa zuwa cikin garin Sudu, mu ne. Haka ka tsaya ka nutsu kan, za mu baka aiki.
Wannan haka yake oga, ko ya faɗa masa ƙudurinmu.
Kurtun ƙananan ba abin da ya same shi, yana can lungu cikin maboya. Za mu baka aiki, idan ka cika aikinmu zan mayar maka da kurtunka, idan ka bijire zan ƙona shi, duk wani tsatsuba tsatsuba da ke ciki ko aljani ne ya ruguza ya lalace. Sata za ka yi mana.
Ta zo gidan sauƙi, me zan sato muku ko menene ina iya sato muku in dai kuttu za ta fito.
Muna so ka sato mana magaji ɗan gidan mai gari, kuma da ransa ka kawo shi gabanmu.
Magaji kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ina ni ina satan magaji. Ina ni ina satan magaji, magaji da yake kewaye da fadawa kura da takwabi a hannu a zazzare. Ina ni ina shi.
Kaji, na tabbata za ka iya sato shi, saboda shirin naka ba cikin kuttu kaɗai yake ba. Na baka daga yanzu zuwa gobewar haka, idan ba haka ba.
Kaga, kawai ka karɓi ₦10,000 nan kai haƙuri da ita, saboda na ga babur ɗin nan naka yana ja a kasuwa, shi yasa kawai zan iya baka 10,000 nan.
10,000? Haba dan Allah, kuɗin ka tausaya mutane dan Allah. Wallahi in ka haka ni ka ragargaza na ai.
Kawai dai mafita ce, na ga wannan babur ɗin yana ja a kasuwa ne, kawai zan iya baka hakan.
To ai ka san matsala ce za ta sa in sai da babur ɗin nan. Wallahi alƙawari na riga ne buntalo, ba zan iya karyawa ba.
Kaga, kawai in ba za a yi harkan nan ba, ni kawai zan tafiya ta kawai. Tafi da mashin.
Kun ga mutum yana cikin matsala kawai sai ku rinƙa mutane siyan wulaƙanci.
Za a yi harkan nan?
Kawai.
Eh?
Shikenan kawai a hakan.
Ma magana ni mafita ta nake dubawa, ba wai wani abu ba.
Kawai ka ɗauka ka je kawai gani. Kawai dan kawai. Dan Allah ko 1000 ka ƙara mu.
Ni ko sisi ba zan iya ƙara ma ba. Irga ka gani.
Sun cika?
Irga ka gani mana.
Ko 1000 ba ƙara mu dan Allah.
Ko sisi ba zan ƙara ma ba. Kawai
To ƙaran 500.
magana kake ka duba. Na gode fa. Kya, na ci banza.
Inna Uro, Inna Uro.
Haba, wani irin kira ne haka nan ne? Haba, gani gashi kuma ke ta alamin kira?
Ban gane ba wannan kwalliyar kuma fa. Ni fa ban gane miki ba, kwanan nan kwalliya kike sosai.
So nawa zan gaya miki, kin zauna kina ruwan ido, kowa ya zo ki ce ba kya so, to ni aure na ma zan yi.
Aure?
Aure.
A ina?
A'a, za ku ki ga wanda zai aure ni, za ki gan shi.
Waye zai aure ki? Waye shi? Eh lallai hakan zai iya faruwa. Ina da labari ai kin fara neman samari na. Idan sun zo idan bana nan ke ke fita ko?
Jikokin nawa zan aura? Jikokin nawa?
Ƙwarai kuwa ina da hujja. Dan yanzu na haɗu da Baba Gali ya ce kullum sai ya kawo min saƙo kina dannewa ba kya bani. Oh, dama kuɗin da nake gani a gidan nan duka nawa ne? Har nake cewa a ara min ba a ara min?
Ke Buntalo, ba na son shari. Baba Gali ai ya jika da ke, me zai da ke? Amma kwa dai kin yi asara son kuɗinki da kika gan shi kika ce kina son sa.
Ƙwarai kuwa ina da hujja. Gata. Kin gansu. Don kuwa yanzun nan muka haɗu da shi ya danƙa min wa'annan har ya ce yana sona.
Ke Binta, ba na son sharri.
Salamu alaikum.
Shari zan miki?
Salamu alaikum.
Kin ga insha Allahu shine ma ya taho.
Dama abin da ya sa ka gan mu tare da Buntalo, wata mujadala muke warware.
To, wace irin mujadala?
Ta zo ta gaya min cewa ita kake so har kana ba ta kuɗi.
Allah sarki kaka. Haka abin yake, ai ni ban ɓoye komai ba. Bintalo, ita ne shi isa dama, ai ban ɓoye miki komai ba. Duk lokacin da kika ga na kawo kuɗi, to ina nufin magana ce akan Bintalo domin a fara shirye-shiryen biki.
Yau na ji wata magana. Yanzu sharrin mazan da ake faɗa ya zo kaina kenan. Ka manta lokacin da kake zuwa in maka kwalliya in fito muna hira da kai.
Kin ga yanzu kenan kuɗina suna da yawa a hannunki kaka. Za mu shiga lissafi. Kaga za ka iya tafiya. Sai ka dawo wani lokacin, kaga ai bai kamata mu yi zance gaban kakata ba ko? Ba a zo da wani abun ba?
Bintalo, ai sai abin da kika ce. Ni daman kuɗi ne na ware su, sai abin da kika ce shi za a yi da su.
To a yi ƙoƙari a zo min da wani abun wani lokaci.
Ah, babban matsala.
Yauwa kaka, batun lissafin kuɗi na. Ba fa zai yi ba fa. Kuɗi fa kullum ashe sai ya kawo kuɗi bana nan sai idan ki tafi kaka.
Ah, ban gane ba. To mu je mu je mu je mu yi a ciki ba a titi ba.
Amma gaskiya kai ɓarawo ne. In ba ɓarawo ba ne kai za ka can babur ɗin 17,000. Kwata kwata yaushe muka kakara da kai cikin satin nan ne fa.
Jimana dalla malam, kada ka ƙara ce mun ɓarawo. Kasuwa ce ai.
Ai tambayar ka ne sai ka ce mun kai ba ɓarawo ba ne ba. Amma gaskiya ka daina irin wannan mugun tayin.
Kaga Saminu, kai ka ce mun in zo a yi harkan nan. Kaga kawai ka biya ni kuɗin NAPEP ɗina in koma kasuwa.
A to shikenan. Tsaya kawai mu magana ta gaskiya kawai. Ni ka tsaya ka siya gaskiya.
To ai baka shirya ba, bayan kai ka ce mun na zo ko nawa ne a siya ka matsu.
To kuma shikenan na ce ma na matsu sai ka mun siyan hawan ƙawara kawai kai mun haba da Allah kawai ka siya abin nan.
Kaga zan baka 20,000.
Haba 20,000 fa.
Haba, 20,000.
Kai malam, ina ne ka shiga ina yi ta kiran ka kaki ka ɗaga min waya?
Haba, ya za a yi ki kira ni ki ɗaga saboda in ke fa ne sai wayan nan ma.
Me kuma ya haɗa ka da wannan mai siyan kayan satan garin nan?
Eh?
Eh, me kuke faɗa? Ka sayar masa 20,000?
Baffa, kana ji ba? Ka je in na kunna data zan ma transfer ɗin kuɗin mashin ɗin. Eh, abin nan.
Me yake faruwa?
Allah ya kyauta mace ta hana ka sayar da kayan da ka mallaka. Tir.
Me yake faruwa?
Wato kina ji Bintalo? Dama shiru kawai ne miki.
Ni fa sai ka mun bayani.
Kai.
Kaga idan ka saida mai babur ɗin sai na lissafa ka a cikin ɓarayin garin nan kenan.
Wato baby.
Dama ni kwanan nan kaina ya kulle cak, ina tunanin ina ne kake samu kuɗin nan.
Wato baby, shiru kawai ne miki. Kin san dama an ce wanda ya san kimarsa to shiru kawai yake zaɓa.
Ban fahimce ka ba.
Wanda ya san kimarsa shiru kawai yake zaɓa. Ba ta yi ta musu yana ta ana ta bai magana ba. Wato dama ko maman mu ce ta ce ya kamata ƙanina a canza masa babur ɗin tun yi mota na siya. To shine fa na kira shi, sabon babura yake siya, ai na kira shi.
Mota zaka siya?
Eh, ayi kakara sai a kawo sabon babur ɗin.
Wallahi, wallahi ka gani na gaji da hawa wannan babur na wannan.
Bintalo.
Baba ka da rana baba.
Yawa sannu. To dama ina ta son in miki wani bayani. Ya kamata Bintalo ki gane. Ki fita daga harkar samarin shahon nan. Domin ya zama tsakaninki da su tazarar da nisa. Ina fatan kin gane ni.
Baba Gali, kai kuma ni fa har yanzu na kasa gane wani ƙuduri ne da kai a kaina.
Au, baki san ƙudurina a kanki ba? A, to amma tunda na ga yanzu kina kan wani uzuri, kar ki damu. A Bintalo, bari in miki wani ɗan bayani. Kin ga, to wannan kaɗan ne zan fara yi miki kyautarsu domin in fitar da ke daga tarkon samarin shahon nan.
Duka?
Duk.
Gaskiya wallahi na gode. Ban san da wace kalma zan misalta maka irin godiyar da nake.
Kuma bayan haka, Bintalo, ki koma gida ki tambayi kakarki irin tagomashin da na ringa bata domin kawai ta ajiye miki.
Allah!
Mun gode sosai.
Mun gode. Ina fatan za a yi koyi da abin da samarin zamani suke yi. Ɗan bana bakwai. In ka canza motar ka kira ni.
Sani ɗan samari. Ɗan samari, me yake damunka? Haƙiƙa kana cikin damuwa, na tabbata wannan damuwar taka muhimmiya ce. Domin a yanzu babu wanda zai jefa saurayi a wannan damuwar da ka shiga, ko da mutuwar makusanta, uwa ko uba, ba sa saka samarin yanzu ɗimauta irin yadda na ganka yanzu.
To me kake tsammani zai sani damuwa?
Soyayya ita ce take tada hankalin masu son zuciya irinka.
To me yasa kake aibata ni bayan ka san abin da ke damuna?
Ka yi haƙuri dai, amma dai ka san gaskiya na faɗa ma ko?
Kaga ni koma menene ka taimake ni in dawo da masoyiyata.
To, babu mamakin hakan zai yiwu, amma fa ni na daɗe da dawowa daga rakiyar soyayya.
Domin aba ce mara tabbas, tana ruguza mutum ta ci masa lokaci. A baya na sha wahala akan soyayya, shi yasa da na warke daga jinyarta na ƙaurace mata, na san lalle aba ce wadda za ta iya kai mutum halaka. Don haka yanzu na mai da hankali na kan neman kuɗi na, kuma na zama harshaƙin mai kuɗi. Nake bin lunguna da saƙuna na ƙauyuka domin in ga matasa wanda ba su da aikin yi ina taimaka musu.
To yanzu ni wani irin taimako kake ganin za ka yi min?
To, tunda kai ka dage sai ka dawo da masoyiyarka, akwai yiwuwar nasara, domin na san kai kasa ka aka yi, kuma ni na san akan kuɗi ne aka kasa ka.
To amma ya aka yi kai ka sani?
Dole in sani, saboda na san ina tare da irin ku, kuma na san son kuɗi shine halin akasarin matan yanzu. Don haka za ka ci moriyar wannan taimako nawa ta hanyar siyan babur ɗinka kuɗi mai tsoka.
To nawa ba ka siya?
Zan baka 100,000.
Nawa? 100,000?
Ƙwarai kuwa, 100,000.
100,000?
Insha Allah. Ka kunna shi da kanka ka bani domin ɗano ɗan yi testing in ji yaya yake.
A'a, gaskiya ba zan iya baka babur ɗina bayan ban san ka ba.
Ok. Ka manta da cinikin nan, baka da rabo, in ma kana da shi kaɗan ne daga cikin rabon da kake da shi. Bari in baka 30,000 ka rage matsalolin da yake damunka.
A'a, to kaga. Ka riƙe 30 ɗin, ni ka haɗa min 130,000 kenan da cinikin babur ɗin.
In haɗa ma 130,000 har da kuɗin babur Ok.
Ya kuɗin babur ɗin ba da 30 ɗin da za ka bani kyauta. To bari in kunna ma. Yawwa, eh, ɗano shi ka ji.
To, a koda yaushe mu masu taimako ku ci gaba da samu da addu'a, Allah ya ci gaba da dafa mana.
Eh. Amin, amin.
Gaskiya mashin ɗinka ya kwana biyu ya ja, amma zan ƙara ma kuɗi. Amma nan zan mai da shi kamfani a narka shi.
Narka shi ma za a yi.
Wallahi zan je a narka shi, amma ka san yanayin kilo. Dole zan ƙara zagayowa domin in ji nauyinsa, in ji nawa kilo nawa zai yi.
A ni koma me za ku yi ba narka ba, inda za ka ban kuɗin shi kenan.
Kar ka damu kuɗi. Kuma ka sa a ranka a kullum mu da muke zagaye muna taimako.
Eh.
Ubangiji Allah ya ci gaba da ɗora mu akan daidai.
Amin, amin.
Allah ya sa mu ci gaba da cin albarkar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allah ba ku sa'a.
Ɗan ƙara zagayowa.
To.
In ji nauyinsa saboda in san yaya zai yi a kilo.
Sai ka sake zagayowa kenan.
Yawwa, eh. Kai.
To sai ka dawo?
Tsaye ka kasa zaune.
Habu, wannan wace irin jarrabawa ce? Kaga babu talo, babu babur, wani tsinannen ɗan damfara ne ya zo ya dare ni kai.
Domin shi mai gari a kullum so yake tabbata a matsayinsa na mai gari.
Allahu akbar. Wato ainihin makasudin zuwa na wannan guri, na zo ne musamman domin in taimaka maka. Akwai wani shiri da za a yi maka. Za mu tashi da ni da kai, za mu tafi ɗan nan gaba kaɗan.
‘Yan mata, ni nake kiranki.
Dama na san daga ganin ka za ka yi garaji. Ka kwantar da hankalinka, sunana ai ba wani abu ba ne. Nan zuwa gaba za ka sani.
To dama wane ne zai aure ki idan ba ni ɗin ba?
Ma da ki doka. Galadima. Yanzu abin da ku muke ne. Duk zaman da muka yi ne. Amma a ce Yarima ya bata hannu. Kuma har ku zo ku gaya mu.
Sarkin barayi, ka tara kuɗi kana da mata. Kamar da na ƙasa can sama, kamar da na sama can ƙasa, ka shanya farar ka ka gama. In na fita babu mai hana ni, ba wanda zai yi magana. Ga sarki, sarkin barayi, komai riba. Ka idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyale. Shi san bai da lokaci, a sha ya bata lokaci. Sarki, sarkin gida ba sarkin hanya. Ni dai mai san ta bani sai ya shirya. Dan ni ban gane yara ko kan hanya. Ni dai ban gane babu sai na karɓa. Gansa a jibge dukiya ta falsa ba. Ga sarki, sarkin barayi, komai riba. Ka idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyale. Shi san bai da lokaci, baya ɓata lokaci. Sarki, sarkin gida ba sarkin hanya. Mata, matan garin mu, kun shaida adona. In za a ba ku zaɓi, ni ne a ganina. In kun ƙi ni za ku so ni ko dan rawanina. Idan kin ƙi a yau, a gobe kya kawo tsaba. Ga sarki, sarkin barayi, komai riba. Ka idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyale. Shi san bai